Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, wato Narami TV. Ina roƙonka, idan wannan shine karon farko a zuwanka wannan channel nawa, ka daure ka taɓa min wannan alama ta subscribe, ka kuma taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan shi zai baka dama ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Kai tsaye bayan ka shigo a cikin Facebook, a cikin YouTube ɗinka kamar haka, za ka yi searching wannan channel namu, wato Narami TV, kamar yadda kake gani haka. Za ka yi searching wannan channel. Bayan ka yi searching ɗinta kamar da kake gani, Narami TV, ta nuno ma haka, sai ka taɓa mana wannan alamar da kake gani, ga ta mai jan rubutun nan, ga ta subscribe. Bayan ka taɓa mana wannan alamar ta subscribe kamar haka, bayan ka taɓa, kaga wannan zai nuno ma alamar ƙararrawar sanarwa kamar yadda kake gani, alamar ƙararrawar sanarwa nan kamar yadda nake nuna ma. Bayan ka taɓa wannan alamar ƙararrawar sanarwa kamar yadda kake gani, sai za ta nuno ma nan kamar haka. To abin da za ka yi shine za ka taɓa wannan all ɗin da kake gani, wannan na sama gaba ɗaya shine za ka taɓa. Bayan ka taɓa wannan all kamar haka, wannan to daga yanzu duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da ke cewar Narami TV sun ɗora sabon bidiyo. Ina fatar cewar yanzu ka gama danna min wannan alama ta subscribe, kuma ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Kai tsaye mu je a cikin bidiyo. Bidiyon mu ne bidiyo ne da zai bayani akan wasu muhimman applications masu matuƙar amfani kuma masu matuƙar muhimmanci a rayuwarka. Na tabbatar da cewa idan ka ga waɗannan application, ba za ka gushe ba har sai ka sauke waɗannan application a cikin wayarka ka fara amfani da su. Application na farko application ne da zai taimake ka ta hanyar karanta maka dukkan wani abu da kake buƙata a cikin wayarka. Matuƙar da ka ɗau hoton shi ka ɗora ma wannan application, babu shakka zai karanta ma tun daga farko har zuwa ƙarshe. Misali, a lokuta da dama wani lokaci zaka ga mutum an turo mai sako kuma bai iya karatun Hausa ba, kuma baya so wani ya san abin da yake sirri tsakanin shi da wanda ya turo mai sako. Ko kuma zaka ga misali wani lokaci ka ga wani abu akan Facebook kana so ka karanta amma baka iya karantawa ba. Misali, mutane da dama zaka ga suna shiga Facebook ne kawai saboda su kalli hotuna, su kalli bidiyoyi da sauransu, amma karantawa ba za su iya ba. To da zaran kayo screenshot ɗin abin da kake buƙatar a karanta ma, kila ga wani ɗan uwanka ko wata ƙanwarka ko wani ƙaninka ya yi posting ɗin wani abu da kake so ka san menene ya posting ba tare da kowa ya sani ba, kawai za ka yi screenshot ɗin wannan abin ne tare ka shiga cikin wannan application. Da zaran ka ɗora wannan hoto da ka yi screenshot, kawai wannan application zai fara karanta ma tun daga farkon abin da ka ɗora mai har zuwa ƙarshe. Abin da nake buƙata shine ka biyo ni a cikin wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe ta yadda zan nuna ma yadda za ka yi amfani da wannan application. Application na biyu kuma application ne da zai taimake ka wurin, misali, lokaci da dama zaka ga mutum yana so ya ɗora status ko kuma story na Facebook, amma kuma status kuma zaka ga iya sakan 30 ne yake ɗauka, kuma a kai kuma abin da kake so ka ɗora ka gan shi a cikin wani bidiyo ne, kuma bidiyon zai yi nauyi idan ka ɗauko shi kace zaka ɗora shi akan status. To wannan application ɗin zaka yi amfani da shi ta hanyar katse ko kuma datse daga iya inda kake buƙata ka ɗora shi akan Facebook, ka ɗora shi akan status ɗinka. Ina buƙatar ka biyo ni a cikin wannan bidiyo. Dukkan su waɗannan applications guda biyu zan yi ma bayanin su ɗaya bayan ɗaya ta yadda zaka gamsu kuma ka yi amfani da su. Links ɗin waɗannan application dukkan su guda biyu zan aje ma shi a description ko kuma comment na farko, ka duba, lallai zaka gan shi. Abin da nake buƙata shine idan wannan shine karon farko a zuwan wannan channel nawa, ka daure ka taɓa min wannan alama ta subscribe, ka kuma taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan shi zai bada dama da zarar mun ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Yanzu mu je a cikin bidiyon. Masha Allah, kai tsaye ɗan uwa, bayan ka zo a wannan guri, kawai zaka shiga a wannan application. Kawai ta farko application ɗin da zamu fara yin amfani a zamu fara yin bayani da shi a yanzu, zaka shiga wannan application ne kamar haka. Bayan ka shiga wannan application, a wannan application da ka gani, wato Air Scanner. Air Scanner, abinda zaka yi na farko a nan shine zaka shiga nan ka ɗauko wannan dukkanin wani karatu da kake so ya karanta ma. Kai tsaye bayan ka zo domin ka ɗauko wannan abin da kake so ya karanta ma, kamar shine a nan wannan gurin, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa wannan application kamar haka, zai nuno ma a nan wannan wurin, sai ka tashi daga iya inda kake so ya karanta ma. Kamar yadda kake gani, mu a yanzu mun yi mai scanning, kamar daga nan muke so ya karanta, sai mu shigo da wannan application kamar haka. Kai tsaye bayan ka shigo da wannan application kamar haka, to zaka wannan gurin da kake gani, gashi nan save, zaka taɓa shi ya iya yin saving kai tsaye, ma'ana ya zama a PDF.
Muhimmancin PDF shine kawai idan wata rana zaka ga tura sako a kan WhatsApp, kuma idan ka tura sako a kan WhatsApp wato na hoto, zaka ga wannan hoton inda ka tura mai shi, da ya zaran ya buɗe zai ga wannan hoton da ka tura mai ya rage clear, ma'ana ya rage kyau, ya rage quality. To katsam kawai zaka iya mai da wannan to kawai zaka iya mai da wannan hoto naka ya zama PDF, ta yadda dukkan wanda ka tura mashi a yanda yake a wayarka da clear, shi ma hakan zai gan shi a wayar shi da clear shi ba tare da ya canza ko wani abu makamancin haka. Katsan yanzu dai mu je mu nuna abin da ya kawo mu anan shine zaka taɓa wannan hoton kamar yadda kake gani. Idan kana da buƙata ya karanta ma, kawai zaka taɓa wannan gurin ne kamar yadda kake gani. Yanzu mu ɗan jira shi zai karanta mana da kanshi ne.
Soyayya ce faɗawa al'umma gaskiya ko da zata zama sanadiyyar ɓacin rai gare su, babu digon soyayya cikin faranta ran al'umma ta hanyar faɗa musu ƙarya ko kin faɗa musu gaskiya don tsoron fushinsu.
Ka jiya ko? Ita ce take karantawa da kanta. Bari in sake bata dama ta ƙara karanta ma, ka natsu ka saurara da kyau, ka tabbatar da cewa eh, abin da muka yi ma bayani haka ne. Bara ka ji da kanta.
Soyayya ce faɗawa al'umma gaskiya ko da zata zama sanadiyyar ɓacin rai gare su, babu digon soyayya cikin faranta ran al'umma ta hanyar faɗa musu ƙarya ko kin faɗa musu gaskiya don tsoron fushinsu.
Ka jiya, don tsoron fushinsu. Saboda haka wannan application na tabbata da cewa yanzu ka ma ƙosa akan cewar baka aje shi akan wayarka ba. To wannan application dai a taƙaice kawai zaka iya gan shi a description ne, zaka ɗauko shi ka aje shi a wayarka. Kawai yanzu mu je abu na biyu da za mu yi. Wannan shine application ɗin da muka ce za mu yi bayani akan shi. Wannan application bayan ka ɗauko shi ka aje shi a wayarka, ka ba shi damammakin da ya nema, allow ɗin nan da sauransu. Bayan ka tsaya ka ba shi waɗannan damammaki, kawai zaka zo a wannan wurin kamar da kake gani. Kamar da kake gani gashi mun shigo a wannan gurin. Yadda za mu yi kawai shine idan muna so a dukkan wani bidiyo da yake akan wayar mu, mu ba wannan bidiyo mu katse shi da bakin inda muke da buƙata da shi. Kamar yadda kake gani bayan ka ɗauko bidiyon kamar haka. Kamar yadda kake gani bayan ka ɗauko bidiyon kamar haka, za ka iya katse wannan bidiyo a sakwanni 30. Kamar yadda kake gani ga sakwanni 30 ya nuna ma a wannan gurin. Ma'ana za ka iya katse shi daga sakwanni 30, duk inda kake buƙata ka aje wannan bidiyo za ka iya aje shi. Shi wannan bidiyon sakwanni 30 ne. Ma'ana sun yi shi ne domin kawai yin status ko story ko wani abu da ya makamancin haka, kuma posting da sauransu. Wannan application na tabbata da cewa shi karan kanshi wannan application ya burge ka, kuma za ka iya yin amfani da wannan application ka yi na hoto ko wani abu makamancin haka. Wannan application na tabbata da cewa zai burge ka kuma zai baka sha'awa. Kamar yadda kake gani ga hoton mai gidanmu nan wato Malam Mubarak, mu za mu iya ɗaukowa mu yi amfani da shi, shi karan kanshi wanda keke ya ɗora a ɗazu. To wannan dai application na tabbata da cewa shi karan kanshi a wannan application ya burge ka, kuma na san za ka tsaya tsaf domin ka ga cewar ka ɗauko wannan application ka yi amfani da shi. Wannan applications na tabbatar da cewa yanzu sun gama burge ka, za ka iya ɗauko waɗannan applications ka yi amfani da su. Kuma ba shi kaɗai ne abu aikin da wannan application yake yi ba, dukkansu suna da ɓoyayyun abubuwa da za ka iya ƙara bincikowa, ka ƙara dubawa, wataƙila ba mu yi ma bayanin su ba. Alhamdulillah. ‘Yan uwa, anan wannan bidiyo namu ya zo ƙarshe. Idan wannan bidiyo namu ya burge ka, ka daure ka taɓa mai alamar liking. Wannan shi zai ba wannan bidiyo dama ya ci gaba da yaɗuwa sassa daban-daban na duniya, ta yadda mutane za su ga wannan bidiyo namu kuma su amfana da shi. Kada ka manta ka taɓa mana wannan alama ta share, kai sharing ga sauran abokanka da ƴan uwanka da suke WhatsApp, Facebook da dukkan wani chatting da kake yi. Muna godiya ƙwarai da ziyartar wannan channel namu da kuke, muna ganin iya irin ƙoƙarin da kuke ba mu kuma domin ganin cewar wannan channel ta taso. Muna godiya ƙwarai da gaske da ziyartar wannan channel namu da kuke. Sai wani karon.